Assalamu alaikum. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi designing wannan social media post design ɗin. So da farko abin da nake buƙata shine zan zo in fara ɗora background ɗin da nake buƙata. A nan guraren idan kuka duba na ƙarshen nan, abin ƙarshen nan, abin biyun ƙarshen nan, zan zo in zaɓi background ɗin da nake buƙata. So daga lokacin da na zo na taɓa kuma, zan zo in zaɓi wajen from gallery ɗin nan. So bayan na zaɓi from gallery, idan na je can ƙasan wayana zan je in samu background ɗin da nake buƙata. So wannan shine background. So idan na zo ina buƙatan kuma ne cropping ɗinsa. Idan kuka duba a nan sama akwai wurin da za ku ga square shape ya fito, wato 1:1, sai in taɓa shi. So daga lokacin da na taɓa shi, zan zo in ɗan saisaita shi ya kasance ya na ɗan zaɓi wajen setting wajen ciyawa. So idan na zaɓa kuma, sai in taɓa good ɗin nan, alamun background ɗin da na zaɓa yayi. So daga lokacin kuma zan zo na uploading hoton wannan headphone ɗin. Shi ma idan na zo na duba a hankali a nan wuraren zan gan shi. So already na cire mai background. Za ku iya amfani da duk wani software da kuke amfani da shi wajen cire background domin ku cire background. So bayan na zo na upload ɗinsa kuma, zan zo in ƙara jejjera shi domin na saisaita shi ya ɗan yi girma da yawa haka. So bayan nan kuma zan zo, za ku ga alamu a jikin nan wuraren, za ku ga shi wannan headphone ɗin ba green bane ba. So ga yadda ne na canja mai color. Idan kuka duba a nan wuraren akwai wani guri da aka rubuta color filters, sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka zo ka taɓa shi, wannan abun na farko za ka ja shi haka, za ka saisaita duk kalolin da kake so, za ka ga sai ya baka su kala kala, ga su nan. So a nan ni na fi zaɓen wannan ɗin. So bayan na zaɓi green kuma, zan zo na zaɓi wajen saturation ɗin nan. Idan shi ma saturation zan ɗan ja shi haka domin kun ga idan na ja shi za ku ga ya ƙara shiny, yana wani shiny, yana ta shining haka. So bayan nan kuma zan zo in taɓa good, alamun na saita shi, abu na yayi daidai yadda nake buƙata. So daga lokacin da ne haka kuma, zan zo sai na saita shi wannan. Akwai wani gurin da zan duba, akwai inda aka rubuta relative position. So idan na zo taɓa, zan zo na saita shi ya kasance ya zama a tsakiya. So daga lokacin da ya kasance a tsakiya kuma, zan zo in taɓa nan wuraren domin na kulle shi ne locking ɗinsa. So daga lokacin da na locking ɗinsa kuma, shikenan, zan zo na ƙara uploading. Zan zo na ƙara uploading. Ok, ba uploading zan yi ba, zan rubuta text, wato headline ɗin da nake buƙata. So abin da zan fara rubutawa shine zan fara rubuta new. So idan na fara rubuta new kuma, a nan wuraren zan zo in jawo ta haka, sai na ƙara buɗa ta. So bayan na buɗe ta kuma, zan je in zaɓan mata font da nake buƙata domin ta kasance ta yi kyau. So a nan wuraren na yi amfani da wani font, wani Coolvetica RG. So idan na zaɓe shi, wannan shine favorite font ɗina wanda na zaɓa. So daga lokacin kuma zan zo na zaɓi wajen spacing. Idan na zaɓi wajen spacing kuma, zan zo in ɗan bata spacing guda bakwai. Spacing guda bakwai ya isa, sai don ƙara saita ta. So bayan na saita ta kuma, a nan wuraren zan zo in zaɓi wurin da aka rubuta relative position ɗin nan, ya kasance ya yi, sai na zo na locking ɗin guda. So bayan nan kuma sai na zo na ƙara taɓa wajen text, sai na rubuta Arewa Jazz. To gashi ma ya fito. So zan zo in sa shi a nan guraren ne, zan ɗan mai da shi ɗan ƙarami. So bayan na mai da shi ɗan ƙarami kuma, zan zo na duba wajen font, sai in zaɓa font ɗin da nake buƙata. So a nan wuraren wannan font ɗin ina tunanin shi ne wanda zan sa, wannan Futura Heavy ɗin nan. To bayan na zo na sa shi, sai in zo na yi uploading, taɓa nan wuraren domin na yi uploading Instagram icon. So daga lokacin da na yi uploading wannan social media icon ɗin, sai na zo na yi cropping domin na zaɓi iya Instagram da nake buƙata zan yi aiki da shi, kawai shi zan yi aiki da shi. So bayan na yi cropping kuma, shi kenan. Idan kuka duba ya zo min da wani irin color guda biyu. So kuma ya zan yi na cire? So idan na zo na duba nan guraren, akwai wani wuri da aka rubuta erase color. So zan buɗe shi, sai in kai shi tolerance ɗin, sai in kai shi 70. So bayan na kai shi 70 kuma, zan zo in zaɓi color domin na ba shi white color shi ma kamar yadda na ba wancan Arewa ɗin. So bayan nan kuma zan zo na rage mai girma shi ma sosai domin ya kasance ya yi ƙarami. So daga lokacin da na zo na rage mai girma, na taɓa wajen position, sai in zo in saita shi, in mai da shi kusa da wannan Arewa ɗin.
So daga lokacin da na yi haka kuma, ita wannan ROGS ɗin dole zan ɗan ƙara mata girma. 30 is okay.
Muhammad Ismail. Na kana zuwa gona? Sha ta abin ai ta gona sai su.
Wata yi sa ta gona.
Kada ki sarkin.
Gaskiya ne.
Gona ai sai mu.
Gaskiya ne.
Allah.
Ga alama nan ma na gani.
So daga lokacin kuma zan zo in taɓa wajen shape, sai in zo na yi uploading wannan circle shape. Ok, ba circle shape zan ɗauko ba. Zan zo na seta shi domin ya kasance na sa shi wannan ROGS ɗin nan, na zo na sa shi a cikin wannan circle ɗin. Sai na zo na cire opacity ɗin gaba ɗaya. Sai in zo, idan na gudu nan guraren, akwai wurin da aka rubuta stroke width, sai in kai shi 2 ma yayi. Yawwa, 2 yayi. Sai in zo kuma in ƙara yowa ƙasa haka, sai in duba color domin na zaɓan mai white color. So daga lokacin da na yi haka kuma shi kenan, sai na zo na saita position ɗinsa domin ya kasance ya yi daidai da ya ɗan rufe, ya yi daidai da shi wannan gurin ɗin. So bayan na yi haka kuma zan zo na taɓa nan wuraren da ake taɓawa a yi locking layers, sai in zo na taɓa nan gurin domin na yi merging ɗinsu. So bayan na yi merging kuma zan zo na taɓa wajen relative position. Idan na taɓa relative position, zan mai da shi tsakiya. So bayan na mai da shi tsakiya kuma, again idan na zo zan duba wajen da aka rubuta relative size, shi ma sai in ɗan rage size ɗin zuwa 28 ma yayi. So daga lokacin zan zo ƙara taɓa relative position, sai in mai da shi a tsakiya. So bayan nan kuma zan zo na taɓa wajen text. Da zarar na taɓa wajen text kuma zan zo na yi editing wannan new text ɗin, sai na rubuta sunan abin, sunan headphone ɗin. So abin da zan rubuta, zan sa mai suna ne, ba wai sunan da kamfani ya bashi ba. Kawai zan yi ne saboda na nuna wa mutane yadda za su yi design. Kawai zan zaɓi sunan da ya yi min ne domin na sa mai. So daga lokacin kuma da na yi haka, zan zo shi ma na bashi sai na zo na zaɓi font mai kyau. Zan zo na zaɓi font mai kyau. Daga lokacin da na zaɓi font mai kyau kuma, shi ma zan zo na yi zaɓi wannan Coolvetica RG ɗin nan. Na zaɓi wannan Coolvetica RG, sai na ƙara buɗa shi haka. Idan bayan na zo na buɗa shi kuma, zan zo in saita zaɓi. Akwai wani wuri da aka rubuta position. Idan na taɓa wajen position ɗin nan kuma, zan zo shi ma domin na saisaita shi. Bayan na taɓa position kuma, akwai wurin da aka rubuta relative position. So idan na zo na taɓa, zan mai da shi shi ma yana tsakiya kenan. So daga lokacin da na yi haka kuma, shi ma zan yi locking ɗinsa ne. Shi ma wannan ne locking ɗinsa. So bayan na yi locking kuma, zan zo na taɓa wurin copy. Idan na yi copy kuma, zan zo na yi editing. Da na yi editing kuma, abin da zan rubuta kuma nan shine zan rubuta portable, okay sorry, ba portable ba, zan rubuta Sony portable headphone. Bayan na rubuta Sony portable headphone kuma, so shi ba wannan font ɗin zan ƙyale shi da shi ba. Zan je na duba wurin da aka rubuta font. Bayan na duba kuma, zan zo akwai wani wuri da akwai wani font da nake son na saka, wani Futura Bold. Idan na zo na taɓa shi kuma, shi kenan. To da zarar na zo na taɓa kuma, akwai nan guraren da aka rubuta kusa da wajen font ɗin nan. Idan na duba, akwai wurin da aka rubuta style. Zan zo na taɓa shi, sai in mai da shi bold. Zan taɓa wajen bold ɗin nan. So daga lokacin da na taɓa wajen bold ɗin nan, shi wannan Sony portable headphone text ɗin, sai in zo na ƙara ɗan mai da shi ɗan ƙarami. Zan ɗan zuƙe shi, zan mai da shi ɗan ƙarami. So bayan na mai da shi ɗan ƙarami kuma, shi ma zan zo in zaɓi wurin da aka rubuta relative position. Idan na taɓa wajen relative position kuma, zan mai da shi ma yana tsakiya. So da zarar na mai da shi yana tsakiya kuma, zan zo in zaɓi position. Bayan na zaɓi position kuma, zan again zan sa shi, zan matso da shi haka. So bayan na matso da shi, abinda kuma, ok, ɗan ɗaga shi sama saboda bana son ya ɗan nesanta da shi headphone. So bayan na yi wannan kuma, zan zo na yi mai shade, zan zo zan sa mai shadow. Shi wannan headphone ɗin zan zo akwai buƙatar na sa mai shadow. So bayan kuma na yi shadow, yanda zan yi shadow shine zan zo na zaɓi wajen shape. Idan na zaɓi wajen shape, zan zo na ɗauko circle shape. Idan na ɗauko circle shape, idan na taɓo nan ƙasa, idan na zo nan ƙasa, zan taɓa wajen gradient. Idan na zo wajen color kenan, idan na zaɓi wajen gradient, so da zarar na zaɓi gradient, zan zo na yi mai, sai in zo na yi wannan abun nan. Zan zaɓi wajen color, in canja color ɗin sai ta koma black. To lokacin da na canja ta zuwa black kuma, sai yanzu ita ma wannan grey color ɗin sai taɓa ta, ita ma sai in canja ta, amma ita zan cire kalar gaba ɗaya ne. So daga lokacin da na yi wannan kuma, zan zo a nan guraren, idan ka duba na tsakiyan nan, zan taɓa wannan. Da na taɓa kuma, zan zo shi wannan zan kai shi can, zan mai da shi can, zan canjin position ɗin in mai da shi. So daga lokacin da wannan abun ya yi, so wannan ku kula, dole ne sai ya kasance idan na mai da shi nan, to zai fito min da wani baƙi-baƙi ne a wajen ƙarshen shadow ɗin. So amma idan na yi haka normal, zai ban shadow mai kyau. So daga lokacin da na yi kuma, zan taɓa wajen, sai in zo in tala shi. Daga lokacin da na tala, zan zo kuma zan yi ƙasa da shi haka. So yanzu kuka duba za ku ga na yi shadow. Yanzu kun ga idan kuka duba za ku ga na yi na ƙirƙiri shadow. So daga lokacin da na ƙirƙiri wannan shadow, zan zo in taɓa wajen layers. Bayan na taɓa wajen layers kuma, shikenan, sai na ƙasa. Idan na zo na sa shi a ƙasa kuma, so yanzu shikenan. Wannan shine yadda ake yin poster design. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi min subscribing, sannan taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun irin waɗannan bidiyon idan na ɗaura.